A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga abubuwa wanda zan ba ku shawara. Ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana game da tashin kiyama. Na ɗaya dai, malamai su ne na uku a wajen tuhuma a ranar tashin kiyama. Manzanni, annabawa, sai malamai. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi sannan kuma ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala zai nemi daga wajenmu ayyukan da muka yi a kan alfarma wanda ya maka. To, a yaƙin Badar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maida tuhumar Qurayshawa kafirai sunna shi. Lokacin da ko Shaiba ne da Walid da ɗansa Huzaifa suka fito don saboda karawa da sahabbai, sai mutanen Ansari suka hito, sai suka ce a ku koma, ku ba mu 'yan uwanmu kafa'ina ko nazara'ina. To, 'yan uwana musulmi, ya kamata mu yi amfani da wannan sunna. Wanda zai yi magana akan Alkur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata shi wani ne kuma yana kuma da sana'a. Kun gani, ni ina cewa sana'a ta rayuwarmu a duniya tana da muhimmanci akan fahimtar Allah subhanahu wata'ala da kuma biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, koyi da shi. Mu gaskiya da muke aikin asibiti, ina ce ma 'yan uwana masu aiki, wallahi su bi sannu, ba su da uzuri a ranar tashin kiyama idan ba su fahimci Allah subhanahu wata'ala ba, suka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk iliminka, duk ƙwarewarka, to suna cikin littafinka. In baka sani baka karanta, kuma kullum kai kana neman yadda aka ci gaba don saboda a gyara lafiyar ɗan adam yadda zai tashi ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To ga littafi Tashnifil Sam'i bi Ibtal Adalatul Jam'i, wanda Imam Allama Muhammad ibn Aliyu Shaukani ya rubuta. Wannan bawan Allah ya mutu kusan shekara 200 da suka huce. To shine nake cewa ya kamata malamanku a kan ko mazhaba ko ƙungiya ku neme su, 'yan boko ne, kuma lallai suna da arzikin da ya kamata su riƙa tsayawa akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan abu wanda ya faru ranar tashin ranar yaƙin Badar, wanda suke sun yi daidai da mu, kafaɗan mu ɗaya, tsawon mu ɗaya, to ya kamata su fito mu zo mu gwada dantse. Amma in kai wani ne, to Allah kada ka hito, because ka ba kanka hujja, ka ɓoye, ka gansu ba sa ganin ka. Wannan bawan Allah ya fara ba da hujja akan cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai lokuta biyu na sallah, da na farko da na ƙarshe. Kuma wannan kuma shi ne ake cewa wato ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala bai sa maka nauyi ba akan nauyin da baka iya ɗauka, akan abin da baka iya ɗauka. To don Allah mu tsaya ga wannan abu, sauƙi ne addinin musulunci. Kar ka sa kanka inda bai kamata ka je ba. Za ka ji kunya kuma za ka ja ma kanka azaba ranar tashin kiyama.
To a taƙaice abin da muka sani shine ita jam'in sallah ta kishi kishi uku. Na ɗaya dai akwai dai na mata masu yin haila. Na biyu akwai na matafiya. Tafiyan nan kuma an haɗa ta kuma da jihadi. Shine suke cewa idan ba jihadi za ka je ka yi ba, to ba haɗa sallah ba bai kamata ba. To mu dai sauƙi muke nema wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ba mu kuma. Duk abin da kai kana da hujja ka tsira, ba za a maka wulakanci ba ranar tashin kiyama. Tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, to yaushe ne ya fara shi wai ƙasar ma tukunna? Waɗansu sun ce ya yi ƙasaru lokacin da yaƙin Banu al-Mustaliq, shekara ta nawa kenan bayan hijira, watakila shekara 5. Don saboda babu tarihi cewa ya gaya wa sahabbai ya koya musu wannan sallah. So kada ku yi abin da kada ku gwada kun yi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyawa, tunda Allah ya ce ata'allamuna Allah bidinikum, kada ku bi sannu. To yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi shine ya haɗa azahar da la'asar. Idan ya yi zango, misali lokacin sanyi, a lokacin azahar zai kawo sallar la'asar ya yi kafin ya ci gaba. Idan kuma bai yi zango ba sai kusan sallar la'asar, to zai yi azahar da la'asar. Amma abin da suke cewa ya haɗa magariba da isha'i a Muzdalifa, hajji ta ƙarshe, sai ya jinkirtar da sallar isha'i magariba zuwa lokacin sallar isha'i. So ɗaya yi wannan a duniya a rayuwar shi. Sannan kuma sai idan yana tafiya kamar yadda muka ba da bayani. To waɗannan su ne kuma suka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa salloli guda biyu. To waɗannan su ne jawabin sahabbai. Idan kuna karanta littattafai za ku ga cewa sahabbai ma sun ce ba su ji ba su gani ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa salloli in ba waɗannan ba. Sannan kuma sai kuma yaran sahabbai tabi'ai su nawa ne? Tabi'ai nan wanda aka sani duka ba su fi 25 ba. Su ku bi sannu. Kuma tabi'i ya tsaya shekara 150 bayan hijira. Bayan hijira shekara 150, to bayanta sai tabi'ai tabi'ai wannan mu manta da su. Ba su yi komai ba sai tauhidi. Amma mun yarda da tabi'ai almajiran sahabbai sun tsaya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka dai ba a ce ka bi su ba, sai abin da ka tabbata cewa ya yi daidai da aikin manzon Allah da sahabbansa shi ne kamata a yi. To sai wannan bawan Allah ya ce akan bayaninsa, wa ala jumla inna adallata mimma arafta ma zakara wa mimma lam yazkur musarrahatun bi tabyin al-awqat salati ibtida'an wa intaha. Yes, farkonta da ƙarshenta. Wa qad nataha Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi alamatil hasanatin la takaru talbis illa ala akmah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaga, ya daga wannan, ya haskaka ta bi alamatil hasana, ga an akan alamomi waɗanda suke su ne suka fi inganci, tafiyar rana gabas zuwa yamma, da kuma yadda inuwarka Take raguwa ta canza daga yamma zuwa gabas. To wannan sai ce la takadu taltabisa illa ala akma, sai dai kullum wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haife shi makaho. Kun ga wannan babban dalili ne na cewa babu ra'ayi kuma baka cewa baka fahimta ba akan wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fal qawlu ba'da ta'yini, magana bayan abubuwa, bayan hitowar rana zuwa faɗuwarta ko kuma da ranai, ma'a ziyada alama thabatal qaulun la dalili alaihi. Ba wani takadiri ne kuma ba mai ikon canza takadirin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kuma Allah ya kawo takadiri na shar'i wanda ya ce kamar yadda baka iya canza takadiri nashi na kauni, to baka iya kuma canza takadiri nashi na shar'i, amma sai ya ƙyale ka. Idan kana so ka shiga wuta to kai abin da kake so. To kamar da muka ce sai ci gaba da ba da bayani sallah a Muzdalifa da kuma a inda ba Muzdalifa ba. Sai kuma ya kawo hadisai ya ce man jama'a baina salataini min gairi uzurin faqad ata baban min abwabil kaba'ir. Wannan Tirmidhi da Hakim ne daga Ibn Mas'ud, ya ce duk wani mutum wanda ya ce zai haɗa sallah baina salataini min gairi uzurin, ba ta wanda dalili ba, faqad ata baban min abwabil kaba'ir, wallahi kaba'ir ne kuma dan wuta ne. An ce yayi ta'ahiri din magariba zuwa lokacin isha'i, wato kamar yanzu kenan kusan ƙarfe 9 na dare. Sannan kuma ya yi ta'ajilin ɗin la'asar amina. To kai in za ka yi me za ka yi? Sai kuma kun ga wannan wani abu ne fa da akwai bambanci. Wannan aiki ne wanda ya lokacin haji daban yake da aiki wanda ya kuma lokacin da yake zuwa yaƙi daban ne in yana safar. Tunda an ce jihadi ne kurun za ka yi, waɗansu sahabbai sun ce sai kurun jihadi za ka yi jam'i. Mun gode ma Allah ya kawo mana sauƙi ne. Haka kuma suka ce, ya ce ala hadha inda ahlul ilmi an la yajma'u bayna salataini illa fi safar aw bi Arfa. Rahasa ba'da ahlul ilmi min at-tabi'ina fi jam'i bayna salataini lil marid wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq. To kamar lafiya ne, ina ruwanka? Ni ba mara na yi shi ban da lafiya. To menene kaga kenan wannan ashe ba wani abu ne ba wanda yake ilimin kowa ne, a'a ikhtisasi ne. Wa qala ba'd ahli al-ilmi yajma'u bayna salataini fil matar wa bihi yaqulu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, wa lam yara Shafi'i lil marid an yajma'u bayna salataini, intaha kalamuhu. Sai kuma Abdurrazzaq da Ibn Shayba da isnadi sahihin an Umar fi kitabihi ila Abi Musa al-Ash'ari alam anna jam'an bayna salataini min ghairi uzrin min al-kaba'ir. To idan kuka ji hakan nan kenan sai mu tambaye ku, dan me za ku haɗa sallai isha da magariba lokacin farkon sallar magariba? Wannan ba ta yiwa. La taqaddamu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wallahi ku bi sannu ƴan uwana musulmi, ku bi sannu. Gafa abin aya ta Alqur'ani hani daga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma abin da kuke kenan ku ce kun ce ku ne za ku koya ma Allah da manzansa addinin ku. To kun ga wannan kenan, wannan kun faɗi. Kuma ko kun ce akwai ruwa, ai akwai Dalilan da aka ba da na ruwa sai ka yi. Kuma duk irin waɗannan dalilan duk magana banza ce, tabi'ai ne suka yi shi, na ruwanka da tabi'i. Kuma idan kuna wani abu, to duk wata sunna da addinin musulunci tana ga ku tsaya ga sahabai guda biyu. Umar ibn Khattab ya ce idan babu uzuri to kaba'ir ne. Ina ne, menene uzurinka? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ka zuwa masallaci in akwai sanyi, akwai in ana ruwa da kuma in akwai zafi, ya hana ka zuwa masallaci. Ka zauna gidanka kai sallarka. To dan me ba a san wai bin dokokin Allah subhanahu wata'ala akan cewa habibi nashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallai sai ka iktida da shi, lallai sai ka koyi da shi, sai ka bi shi, shine shugabanka. To duk irin waɗannan abubuwa, 'yan uwana musulmi, ga wannan babban littafi wanda malami ya rubuta, ya kamata ku je ku yi amfani da shi. Kuma jama'ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam bayna zuhuri wal asr bil Madina litarhisi min ghairi khawfin wala illa. To ya za a yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan? Yaushe? To kuma duk dai wani abubuwa ne dai wanda suke dai tabi'ai ne suka kawo irin waɗannan magana, ba sahabbai ba. To ya kamata 'yan uwana musulmi ya tsaya a nan. Ku je ku yi karatu, ku nemi malamanku su gaya muku gaskiya. Mu dai mun gaya muku gaskiya, kuna kaba'ir. Assalamu alaikum.